Magana mai warkarwa game da hukuncin yi wa shugabanni wa'azi a fili a bainar jama'a.
To haka abin da ya shafi shugabanni, wa'azi ga shugabanni, abin da yake al'asal na abin da ya shafi nasiha ga shugabanni shine a keɓanta da su, a keɓanta da su a asirce, a yi musu nasiha. Duk da hadisin Iyad bin Ghanm wanda ya zo a Musnadul Imami Ahmad bin Hanbal da Kitabus Sunna ibn Abi Asim, cewa wanda yake nufin yayi nasiha ga shugaba to ya keɓanta ga wannan shugaba ya masa nasiha a asirce. Hadisi ne wanda yake akwai illoli tare da shi, an gane da kyau, duk da Shekul Albani shi ya inganta shi a Zilalul Janna, amma dai bayanai masu yawa sun gabata a kansa, an gane da kyau. Shi yasa za mu ga in banda Ibn Abi Asim babu wanda ya kawo shi a abin da ya shafi littattafai da suke bayanin aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Shine ya kawo shi a Kitabus Sunna, shi ma kuma ya kawo shi ne a babin abin da ya shafi nasiha, an gane ba, nasiha ga shugaba, to sai a keɓanta a yi masa wannan nasiha ne, kamar yadda Usama bin Zaid fi Sahih al-Bukhari da aka ce ba za ka yi wa Usman Ibn Affan bayani ba, sai ta to in na masa bayani sai na zo na gaya muku, kenan yana yi a keɓance da shi. Kamar yadda Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisin da ya zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, yayin da manzo Allah yake rabar da ganima, sai ya je jikin kunnen manzo Allah ce, ya Rasulullah, wana ma ina ganin sa a matsayin ai mumini ne, shi ma a bashi mana. Kaga sai ya je masa a asirce, an gane da kyau, ya je masa a asirce. To wannan shine al'asal. Amma idan ya zama na ɓarnar ta yaɗu cikin al'umma kuma babu damar a yi wa shugaba nasihar a asirce, ba zai yiwu ba. Sannan rashin yin bayanin zai bayu ɓarnar mutane su ɗauka ba ma ɓarnar bace, kuma zai bayu ya zanto ku malaman addini mutane suna zargin ku a matsayin cewa kuma ciya amana ne. To saboda ibra'an lidhimma da kuma tabbatar da cewa abin barna ne, to a nan za ku iya yi a bayyane, shine al-inkarul alani. Yayin da ya zanto yin a bayyanan zai haifar da maslaha, ba za a samu mafsada ba, to sai a yi a bayyane. Wanda wannan shi yasa aka samu Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda yake fi Sahih al-Bukhari, yayi inkari ga Marwan bin Hakam a bayyane. Haka kamar yadda ya zo fi Sahih Muslim in hadisi Abi Sa'id al-Khudri, wani yayi inkari ga Marwan da kuma ya goyi bayan sa. Ga kuma hadisu Umara wanda yake fi Sahih Muslim, shi ma yayi inkari a bayyane, a fili, a gaban mutane. Mun gane ba, da dai gashi nan asar daga ainihin magabata, ga ma irin su Ibn Abi Dhi'ibin, kamar yadda Ibn Hibban ya ambata a Kitabu Thiqat. Haruna Rashid ya nemi su tare da su al-Imam Malik bin Anas da wasu daga cikin manyan malamai, sai yake ce tambaye su, ya kuka sani game da ni? Ma'ana, me kuka sani game da ni? Me za ku ci a kaina? To nan fa Ibnu Abi Ibn ya rinka bayani cewa kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Su al-Imam Malik suka ce mun yi tunanin cewa kamun bar wajen za mu ga kansa a ƙasa an zubar da jininsa. Kaga a bainar jama'a yayi, wanda Ibn Hibban ya ambaci wannan a Kitabu Thiqa. Wannan idan ya zama na za a kawar da mafsada kuma za a samu mai maslaha kenan. Da haka shi al-inkarul alani wato far'un ne min furu'il aqida, ba wai asal ba ne. Amma al-khuruju ala al-a'imma, fito na fito ga shugabanni ta fuskar ɗaukan makami, to wannan shine matafiya ta al-khawarij. Dan haka adamul khuruj ala al-a'imma ya zanto asal ne min usuli ahli sunnati wal jamaa, asali ne daga usulin ahli sunna wal jamaa. Shi yasa za ga altafan aqida suna ambaton wannan, wanda suke musnada masu isnadi, haddasana wa akhbarana wa anba'ana. In ka ɗauki irin su Sharh Usul Itiqadi ahli sunna wal jamaa, irin su ash-Shari'a lil Ajurri, irin su al-Ibanatu al-Kubra li Ibn Battah, irin su as-Sunna lil Khallal, irin su as-Sunna li Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, an gane, zaka samu irin su Usul Sunna li Ibn Abi Zamanin, irin su Sharh Sunna lil Barbahari. To haka zaka samu wannan har ma na ƙasa ƙasa na baya baya, irin su al-Aqidatul Wasitiyya, su al-Aqidatul Tahawiyya. To zaka ana magana mai wa adamul khuruj, saboda matafiya ce ta al-khawarij, an gane da kyau. Da haka wannan shi ake magana, fito na fito ga shugabanni, musu tawaye. To duk wanda yayi wannan ya saba asal daga cikin usulun ahli sunna wal jama'a. Da haka ya ɗauki hanyar khawarijawa, yan bid'a, an gane da kyau. Amma al-inkarul alani idan ya bayu Zuwa ga aishi a bayyane, bayan da za a yi sai dai a bayyanan, maslaha ta hukunta haka, to wannan za a iya yi. Shi yasa babu wani littafi na aqida na magabata da ma malaman da suka biyo baya wanda ya ambaci cewa al-inkarul alani wato ainihin asal ne min usuli ahli sunna wal jama'a. An gane ba? Saboda haka kenan yin sa mutum ya zama khawarij kenan, sai ya zanto adamul inkaril alani asal ne min usul ahli sunna wal jama'a, babu wannan. Yanzu ba ɗauki Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, yanda ya kula da batun aqida da ba ta muhimmanci da yawan maganganu kan shugabanni da kula da haƙoƙinsu da yi musu biyayya da rashin fito na fito da su shugabannin, amma ba inda ya yi magana kan batun al'inkarul alai, kwata-kwata bai yi magana a kansa ba. Amma ka duba yadda ya yi magana a kan shugabanni, ka ɗauki littafin sa Minhaj Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalam Shi'a wal Qadariyya, ka gani. Ka ɗauki Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 28, as-siyasatu shar'iyya fi islahi ra'i war ra'iyya, amma kwata-kwata bai ambaci wani batun wa al-inkarul alai ba. To inda wannan asal ne min usul Ahlus sunna wal jama'a, Ibn Taymiyyah da yi magana a kansa, da ya kawo ya ce ba a yi. Shi yasa hatta shi kansa a Sheikh Rabi, dukkanin littattafansa gaba ɗaya babu wani littafi nasa da yi magana cewa adamul inkaril alani asal ne min usul ahli sunna wal jama'a. Da haka idan ka yi al inkarul alani ka zama khawariji. Ba inda yi wannan magana a rubuce babu, ban sani ba dai ko a kaset, amma dai a rubuce babu wannan. Shi yasa a Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i ya shahara da wannan al-inkarul alani a lokacinsa akan mimbari, har ma irin sarakuna irin su Al-Malik Fahad, wanda za ka kwatanta da sarakunan na nan ba za ka kwatanta su ba, amma yakan fitowa yi maganganu kausasa a kansa. Kuma ga su a Sheikh Ibn Baz, su a Sheikh Al-Albani, su a Sheikh Ibn Usaimin, ba su fito sun ce a Sheikh Muqbil ba ya zama dan bid'a, ya zama khawarij, shi yanzu ba salafi ba ne, ba Ahlus sunna ba ne, ba su yi wannan maganar ba. Haka zaka samu a littattafai da aka tattara abubuwansa irin su As-Suyuful Batira, irin su Garatul Ashriqa, irin su Al-Musara'a, irin su Al-Makharaj min al-Fitna. Yadda a ƙarshe daga bugu na baya an goge batun sukan da ya ga a Saudiya, amma bugun farko akwai a ciki. Shine ma a ƙarshe ƙarshen rayuwar sai ya ce janye wasa ga sukan shugabanni ce iya shugabannin Saudiya ne, saboda ya zo ya yi mu'amalance su ya gaba haka suke ba. Saboda haka ya janye duk maganganun da ya yi, ya ce amma iya Saudiya banda sauran dauloli, kamar yadda yake a Sharhu Bara'ati Dhimma, wani littafi ne takaitacce haka wanda a Sheikh Salih Al-Fawzan ma an sa ta'alikat ɗinsa a kai. An gane da kyau? Amma babu wani a cikinsu da ya ce ya zama bakawarije ko ya zama ɗan bidi'a, saboda bai riƙe abin a matsayin manhaji ba. Wani abu ne yake bayuwa zuwa ga ai sai ai, kuma sannan maslaha ta hukunta haka. Akwai bambanci ga wanda ya riƙe abin a matsayin mai manhaji, ya mai da shi kawai shine matafiyarsa. Wannan akwai hatsari game da al'amarinsa. Wannan ana nufin al'inkarul alani ba tare da zagi ba, ba tare da cin mutunci ba, balle yi wa shugabanni kage ko sharri ko wani abin da yake mai kama da haka. Ana nufin da ya bayyana cewa lalle a yi gyara, a yi kaza, a fito da abubuwa da sauransu. Wannan kuma ya shafi kowane ɓangare. Shugabanni wajibi ne a kansu su tsare addinin mutane, kamar yadda yake wajibi ne a kansu kuma su tsare abin da ya shafi rayuwar mutane ta duniya. To duk inda aka sami sakaci, to za a tunatar. Abin da aka hana shine kutse cikin harkar mulkin su, ma'ana ka rinka tadakhuli cikin lamarin shugabanci, kana cewa shugaba kaza ya kamata yi ko kaza ne ko kaza ne, to wannan zai zama matsayin mai munaza'a ba. To a irin wannan ne ma manzo Allah yake bayani, idan ga shugaba wanda aka haɗu akan cewa shugaba ne, wani sai ya fito yake ja'in ja da shi a harkar mulkinsa, to kada a samu ruɗu, kar a sami hayaniya, saboda idan shugabanci ya zanto bai tsaya ba, ba da za a samu zaman lafiya, al'amura su daidaita. To sai manzo Allah ya ba da damar cewa a iya kawar da wancan nan a kashe shi, kamar yadda yake hadisu Abdullah bin Amr fi Sahih Muslim. An gane da kyau ba? Haka hadisu Abi Sa'id al-Khudri fi Sahih Muslim, haka hadisu Arfaja shi ma fi Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce a kashe wancan ne. To da haka wannan shine wa idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ma'ana.
Balalau shugaban Izala ne? Balalau, ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya.
Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, ba ma tare da Balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe.
Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.